Assalamu alaikum. Annoban coronavirus, ko kuma in ce COVID-19, ita ce annoba ta farko da ta sanya duniya cikin firgici da tashin hankali a faɗin tarihi na duniya. Ita ce annoba ta farko da ta sanya duniya ɗaukan hutun dole. Ita ce annoba ta farko da ta sanya rufe manyan kasuwanni, makarantu, ma'aikatu, kai har ma ga wajajen ibada kamar wato masallatai, coci da ma majami'u. Annoba ce da take saurin yaɗuwa cikin al'umma wanda ya sanya hakan ya sa mutane cikin firgici da shiga damuwa. Kuma annoba ce da take kisa cikin sauƙi, duk da cewa mutanen da suke warkewa cikinta sun fi wanda suke mutuwa yawa, amma annoba ce da ta addabi duniya kuma take sa duniya cikin firgici, wanda rashin wato ɗaukan mataki da wuri ka iya kai ga mutum halaka. Annoba ce ta farko da ta sanya rufe iyakokin ƙasashe da kuma wato sanya mai takunkumi na fita ma daga gida, wanda hakan ya sa mutane da yawa cikin ƙunci. Amma hakan an yi ne domin wato yaƙi da cutar cikin sauƙi da kuma kawo ƙarshenta da kuma kawo ƙarshen yaɗuwanta a faɗin duniya. Kamar yadda muka sani cewa annoban ana kamuwa da ita ne ta hanyar wato yin mu'amala da wanda yake ɗauke da ƙwayar cutan, wato mu'amala ko da iya gaisawa kuka yi da hannu, wato musabaha, mutum ka iya kamuwa da cutan, ko kuma ka zauna kusa da mai cutan wanda ya yi tari ko kuma ya atishawa, wanda hakan ka iya sa ka ɗauko wannan cuta cikin sauƙi. Kamar yadda malaman lafiya suke faɗa mana, hanyoyin da za ka iya wato kare kanka daga kamuwa da wannan cuta shine kana yawan wanke hannunka, sannan kuma kana nisantan zama cikin jama'a, musamman ma waɗanda suka dawo daga ƙasashen da suke da wannan annoba. Kuma ana shawartar mutane da su daina yawan taɓa bakinsu, hanci da ma fuska. Idan kuma ya kama dole sai ka taɓa, to ka tabbatar ka wanke hannunka domin kare kanka daga kamuwa da wannan cuta ko kuma wannan annoba ko masifa. Sannan kamar yadda kuka sani cewa wannan annoba idan ta kama mutum, mutum yana iya ganin alama ne ta hanyar yawan yin tari da kuma yin atishawa ko kuma ƙarancin numfashi, wanda hakan ka iya kai mutum ga wato halaka. Kamar yadda kuka sani, numfashi shine abu mafi muhimmanci da mutum in ya rasa shi zai iya wato mutuwa cikin sauƙi. To wannan annoba ta kai ta kawo cewa mutum yakan iya kamuwa da ita wato ta hanyar kawai zama kusa da mai ita, ko kuma wato yayin da ita shi mai ɗauke da wannan cuta, kamar yadda na faɗa a baya, yayi tari ko atishawa, wanda ko kuma kuka rungumi juna, ko kuma hanya mafi sauƙi dai cuta ce da ta kasance tana yaɗuwa cikin sauƙi da kuma sauri, wanda kullum an samu dubbai dubban mutane da suke mutuwa ta hanyar cuta, sannan kuma a kullum ne sai an samu yawan mutanen da suka kamu da wannan cuta. To ina roƙon al'umma da su ɗauki matakai da gwamnatocin ƙasashe suka bayar domin nisantan wannan cuta, domin yaƙi da wannan cuta, domin a zauna cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, kuma muna roƙonsa ya Allah ya tsare mu daga kamuwa da wannan cuta, ya kuma kawo ƙarshen ta cikin sauƙi. Waɗanda kuma suka kamu da ita, muna roƙon Ubangiji ya ba su lafiya, ya kuma kawo mana maganin da zai wato magance wannan cuta cikin sauƙi, domin ba abin da ya gagari Allah, wato Allah bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar da maganinta. To saboda haka ku zauna ku bi umarnin da gwamnati ta bayar domin kare lafiyanku, sannan kuma a zauna lafiya da iyaye da 'yan uwa, a guji waɗannan abubuwa da malaman lafiya suka faɗa domin kare kai. Na gode.